Alamin. A bayan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da yin salati ga annabin rahama, kira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi. Yau abin da muka karanta a cikin hutuba bayani ne akan wata ɗabi'a wadda take mai girman gaske, wadda ɗabi'a ce wanda duk mutumin da ya siffanta da wannan ɗabi'a to zai samu natsuwa a cikin zuciyar shi da samun kwanciyar hankali, kuma gaban shi za su tsira daga ayyuka na saɓo da aikata haram. Wannan ɗabi'a wadda muka yi magana a kanta ɗabi'a ce ta annabawan Allah, kuma wata alama ce ta masu jin tsoron Allah, siffa ce ta ma'abuta samun rabo da nasara na duniya da lahira. Wannan ɗabi'a ba wata ɗabi'a ba ce, ita ɗabi'a ce ta wadatar zuci, alƙana'a, abinda ake ce ma wadatar zuci. Wannan siffa ko ɗabi'a ta wadatar zuci ɗabi'a ce wadda take mai kyau, wanda babu abin da ya kyawanta, kuma babu abin da ya kai a ce mutum ya arziki a ce ya siffanta da irin wannan siffa ta wadatar zuciya. Idan mutum ya samu ya yi ƙawatu da wannan siffa, to lallai duk wani hassada da baƙin ciki za ta gushe daga zuciyar shi. Don haka wannan siffa ta wadatar zuci siffa ce wadda take haifar da ƙamna da soyayya tsakankanin musulmi, da a ce musulmi za su siffanta da ainihin siffa ta wadatar zuci. Dan da abubuwan da suke faruwa yau na gaba da ake samu da ƙiyayya da saɓani, to duk dalilin shi tsananin son duniya ne da ke rufe mutane zuciya da rashin ƙana'a, rashin wadatar zuci, da ƙaramcin yarda da kasan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kasa ya baka, sai ka riƙa ganin tsinin ido kana kallon na wani. To wannan yana daga cikin duk abin da yake haifar da matsala ta zama, wanda kullum kana ganin wani ke da kai ba kai baka da. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yayi gaskiya da ya ba mu labarin wani hadisi lokacin da ya aiki wani sahabi mai girma mai daraja, Abu Ubaida ibn al-Jarrah, wanda manzo Allah ya aike shi Bahrain ya je ya karɓo jizya. Lokacin da ya zo da wannan jizya, ya shigo ainihin da daddare, ya nihi masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin asuba, ya yi sallah, ya damƙa wannan amana wadda ya anso ta dukiya. Saboda shi wannan sahabin dama Abu Ubaida ibn al-Jarrah, wanda manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya mai shaida cewa shine aminu hadhihi al-umma, shine amintaccen wannan al'umma ta. San amana, in mutum ba a same shi yana da amana ta kuɗi ba, in ba harka kuɗi aka yi da kai ba, dan ana ta cewa wani amintacce ne, to duk labari ne, sai an yi harkar kuɗi an kwashe lahiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama ya ma wannan bawan Allah shaida cewa wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Da ya anso kuɗi, kasa zuwa gidan shi yayi. Wannan duk yana nuna amana, sai masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu sauran mutanen Madina, sahabbai suka ji labarin ai Abu Ubaida ya zo aiken da manzo Allah ya mai, kuma an riga an san rabo ne da manzo Allah, in irin wayannan kuɗi sun zo na bayan Allah bai shiga da su gidan shi, kawai rabewa yake. Sai masallaci yayi kat, ya cika tab da mutane, kuɗi sun zo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana sallame sallar asuba, ya diba ya ga ko ina ba masokacin cinke. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle sai ya murmushi, ya dariya, ya ce halan kun samu labarin cewa Abu Ubaida ya zo? Suka ce ajar ya Rasulullah, la haka ne, mun samu labari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to albishirin ku, ya ce abinda nake so in karantar da ku cewa ku yi gurin abin da zai faranta muku rai. Ku sani wallahi ba talauci ne nake ji muku tsoro ba, talauci ba shine matsala ba, in dai ka tsaya akan gaskiya ba shine matsala ba. Yace sai dai abin da nake ji muku tsoro, nan gaba a shinhiɗa maku duniya, Dukiya ta bazu, ku samu abun biyan buƙata, wanda idan kuka samu abun biyan buƙata aka shinhiɗa maku duniya kamar yadda aka shinhiɗa ta ga waɗanda suke gabaninku suka wuce, su ma da suka samu wadatar dukiya sai suka koma suna takara da gwagwarmaya tsakaninsu, wane ya yi wane kaza, wane ya yi wane, duk suka mance da addini suka koma hidimar duniya. In wani ya yi gida, sai wani ya yi ƙoƙarin ya yi gidan da ya yi nashi. In wani ya sai wata mota, sai ƙoƙari ya sai mota. In wani ya mallaki kaza, sai duk wannan san duniya sai ya ɗauka masa hankali, aka rabu da addini. Manzo Allah ce abin da nake ji muku tsoro kenan, ba wai talaucin ka koma bawan duniya, duniya kawai.